Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Yanzu sa takalmi ba a ƙasa ake sa takalmi, ko ka sa takalmi a kan tabarma.
Kaka, zan tafi. Dan na makara ma ban yi magariba ba, ban yi isha ba, na tashi ba da wuri ba, ban asuba ba. Amma na je zan haɗa ta da azahar waje ɗaya. In ban samu ba kuma Allah ya kai mu la'asar.
To kaga, yau ɗan sanyi sanyin nan da aka tashi da shi. Ni kaina yau ban tashi da wuri ba, dan da na tashi da na tashi ka kai sallah. Yanzu jiya ba kai sallah ba, ita ce ka haɗa za ka tafi ofis, a can za ka je kai sallah.
Kuma waye sai ba Allah ba shi.
Gaba ɗaya za ka haɗa a can.
A insha Allah, agogona ma na manto shi a can. Sai na je na ɗauka. Ah, alaikum salam.
Salam.
Yaya aka yi? To.
Yawwa, sannu, yawwa. Na gode. Kaga. Ta rubuta. Ta rubuta ka ce ina gaishe ta. Na gani.
Dama kina da kuɗi kika hana ni? Eh? A'a, dama kina da kuɗi kika hana ni?
Kamar ya na hana ka? Bako, kar ka faɗo bisa kaina, ina gaya maka. Ai ni ba sha-sha-sha bace. Da idan na ɗauki kuɗi na baka, maimakon ka ɗauki albashi ka kawo ka bani, ba za ka biya ba. Na ga ƙoƙarin da kake yi, so kake ka narkan min da kuɗin mutane a bisa kaina. To ba zan ɗauka ba. Kuɗi ba na ba ne, na mutane ne na dashi.
Baki bani ba, na tashi da sassafe kin ishe ni da tambaya. Ba komai. La ya kai da mu ga harawa ko bai ci ba yayi mata
Sabaza ai bayani a yanka ba akwai bayani bijimi ba zai ki huɗa ba.
Malama, kake ƙara?
Yawwa, wata mata ce nake gashi a wajenta. Kuma na yi na yi da ita ta bani kuɗi na, ta ƙi ta bani. Kuma da sharaɗin duk lokacin da ka buƙaci kuɗinka za a baka kuɗinka. To kuma na ga alamar ba za ta bani kuɗin nan ba. Shi ya sa na kawo ƙararta.
Ya sunan matar, nawa ne kuma kuɗin naka?
Sunanta Uwa Nuware Ware, kuma kuɗin na 1,500 ne.
Yanzu idan aka je za a same ta?
Tabbas za a same ta.
Saboda kaza aka ce baya hana a yanka ta. Komai nisan gari wani na gaban kimanta. Ku gyara halin ku, zalunci ku daina yi kwata. Aikin ku mai kyau ne, kar ku sa a zo a goranta.
Wannan. Zai nuna miki wata mata ki tauna da ita. Ku je.
Na gode. Na gode.
Wow! Wannan area da kyau take. Kuma police station ɗin ma ta burge ni. Allah ya sa muna da adalin DPO.
Yalla bai, ka manta baka ban kuɗi na ba.
Wan Allah, ka manta cewa idan police ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri alfarma ya maka?
To yalla bai, me ya kawo maganar haka?
Da ni za ka ja?
Ba haka bane.
To da Allah ban ma yadda da kai ba, ka ma yin yanayi da dila.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Fita, fita, fita!
Ya haƙuri.
Fita!
Ya haƙuri, afuwa nake nema, amin alfarma. Ka yi haƙuri.
Kai!
Ya haƙuri, yallaɓai, ya haƙuri, amin afuwa.
To kawo wani abu.
Yallaɓai, fitowa ta kenan yanzu.
Ka bani wani abu.
Ka yi haƙuri yallaɓai, fitowa ta kenan.
Ba za ka bani ba kenan.
Dan manzon Allah ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ka gano bakin zarar. A koma to. Allah ya ba da sa'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Sanda zuwa. Musa. Haba Musa, haka muka yi da kai? Sha muka fa sai ƙarshen wata. Shi ne ka je ka ɗebo mun 'yan sanda?
Hajiya kar ki damu. Yanzu za mu tafi da ke police station? To, don a samu maslaha a tsakaninku. Sauran bayanin kuma za ki je ki ji a can police station, ofisin mu kenan. Kar ki damu.
Bari in ɗauko ki.
Za fa ta iya haura katanga ta gudu fa. Ya kamata ki bi ta.
Musa. Ni kake gaya wa zan haura katanga? Ina da ƙuruciya ban haura katanga ba, sai da yanzu shekaru suka hau bisa kaina, shine zan haura katanga?
A to, wa ya sani abu a duhu? Wa ya sani abu a duhu?
To mu je Hajiya.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu je mana Hajiya. Mu je da Allah. To, to rufe rufe mu tafi.
Bari
To mu je. Mu je mana. Ah, komai za ki je ki je a ofisin mu a can.
To ni wannan shine yasa na kawo ta nan domin a karɓar min kuɗi na.
Iya kin ji abin da ya faɗa.
Duk abin da ya faɗa daidai ya faɗa. Amma kai Musa ba fa haka muka yi da kai ba fa. Abin da muka yi da shi na ce da shi don Allah ya lamunce ni sai ƙarshen wata. Sai ya ce da ni to ya yarda. Wallahi jin daɗin ya amsa ya yarda. Har abinci na baka fa ka cika ƙoshi fa saboda Allah. Kuma shi ne yanzu ka kawo ni police station.
Kai da kun yi haka da ita? Ka kawo ta ƙara nan?
Eh gaskiya mun yi haka da ita amma dai sauya shawara ne.
Yan daba mun sun yi san su jagan ka. Na? Me ya faru Musa? Ya na ganku a nan? Me ya kaki nan?
Wallahi kaga wai Musa ne ya kawo ni police station.
Garin yaya?
A'a, ɗan kuɗinsa ne a hannuna. To shi ne sai na roƙe shi don Allah ya lamunce ni sai ƙarshen wata. Sai ya yarda. Har fa abinci na bashi ya ci, don Allah ban baka abinci ka ci ka ƙoshi ba.
Eh kin bani mana, amma dai ni gaskiya ni kuɗi na za a bani.
Kin tabbatar akwai kuɗin nasu a gunki?
Eh akwai.
Kuma kai ka tabbatar ka bata.
Na bata. Kuɗi na 1,500 a wurinta.
Yau, ke kika ba wa da hannunki?
Kuɗin da shi ne wallahi.
Zo nan! Hukunci zai biyo ta kanka. Ki wa nan! Allah ya sa an gane tafi ka gaskiya ka ga yadda za mu wanye da kai. Zo nan! Zo nan! Yanzu za ka ga hukuncin da zai biyo.
In dai na tabbatar kai ne da gaskiya, in dai na tabbatar ita ce da gaskiya, sai jikinka ya gaya.
Allah bai.
Hajiya.
To ni kuma a wanne nake yanzu?
A'a, ba komai, ki tsaya ya fito. Kar ki damu.
Wannan baiwan Allah kakata ce ta ɓangaren uba. Ita ta je ƙauye ta kinkimo ni ta kawo ni zuwa nan garin. Kuma babu irin ɗawainiyar da bata da ni ba, a halin yanzu ma jira take in saka mata. To ina ganin a wannan gaɓar take son in nuna mata cewa ramuwar gayya za ta fita gayya zafi. Ni kuma a nan nake son in nuna cewa sabo da kaza baya hana yanka kai.
Ban gane ba.
Haƙƙinka ka zo nema.
Gaskiya ne.
To fa ni ma zan nemi haƙƙina. Za ka bar min 1,000 in karɓar ma kuɗinka?
1,000? Haba Sifeta Baƙo. Kuɗin nan fa gaba ɗaya 1,500 ne.
Shi kenan. Za ka bar min 500?
500.
In ka yarda a karɓar ma, in baka yarda ba ku je inda za ku je ko?
Shikenan. Na yadda, zan baka 500.
Bakin ka ganin ƙafa.
Shikenan, ba kuɗi.
A ba ni da ta cewa a wannan al'amari saboda yadda fa ka ce haka za a yi. Musa. Dukiya ta ka ce abin da ka ce shi za a yi a kai. Kaka? Sai dai a yi haƙuri. A bawan Allah ya ce ba zai bar wannan magana da kuɗi. Ah, to yanayya, dukiya magana mai ita take ji. Saboda haka a samu kuɗinsa yanzu yanzu a bashi.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Samun ita magargama. Na ce a samu ita magargama! Ah?
Kai,
Ta bashi kuɗinsa.
Ni ce fa kakar ka fa. Ni ne kake cewa a kamo ni a kulle ni?
Ah!
Kai, kai me yake damun ka? Na ɗauka ma da kuka shiga ofis da shi, kuɗin ka ɗauka ka bashi.
Ban ci kasuwa ba sai rumfa ta rungumo min kaka.
Na gano fuka-fukin kaza.
Yanzu dan Allah.
Cinyar kaza ba zai hana
Jan ne kan wata! Ah?
kaza ka.
Kai, ni ce fa kakar ka, ni za ka sa ka ganka ne? La ilaha illallah.
Ɗayan gaya maka wani abu. Kaka, zan miki wata alfarma ɗaya. Zan miki wata alfarma ɗaya. Sajan, kara cire mata gyalanta, banda ɗan kunne, a mata ɗan kwalinta ma a jikinta, sannan za ta shige da takalmanta. Wannan alfarma ce ta kaka ta ce. Amma kuma akwai wata magana ɗaya, kaka. Alƙawari muka ɗauka ta za mu cika, za kuma mu riƙe wa kowa mu kare masa mutuncinsa a wannan waje. Saboda haka duk inda mai kaza ya kai da son kazarsa, kuma duk sabon da suka yi, kuma duk inda kwaɗayinsa ya kai, dan farar ranar yanka ta yi, yanka ta yake yin buƙata ta kama. Kuje. Na ga kuje! Ah!
Kai, ni ba kakar ka ce.
Kaza bayani akwai bayani, bijimi ba zai ki huɗa ba.
An gama. Sai ma kin ji kulake. Ce, ba ki kuka ba ai sai ma kin haɗu da kulake. Da kika yana shin kuwa kika taimakawa. An fita. Ba a san raina zan yi haka ba. Amma na miki wata alfarma ɗaya idan za ki gane kuma kin gane. Da na baki kika shiga da takalmi, gyale da kuma ƴan kunnaye. Wannan ma alfarma ce wata sai da hankali ne ke ganewa. Ƴan uwana, gemun ɗan uwanku ya kama da wuta.
Kai, kai, ni ba na yi ubanka ba. Amma shi ne kake cewa la ilaha illallah.
Na tauna wannan tsakuwar. Na tauna tsakuwar nan. Sai dai wata.
Kai, kai, yanzu saboda Allah, saboda Allah, kana ji kana saboda Allah, saboda Allah, amma shi ne.
Sai yanzu a kawo ni nan gurin a ajiye ni. An kana cewa wai ka tauna tsakuwa da ni ce ma tsakuwa kenan.
Ya wuce, ya wuce.
La ilaha illallah. Ni ce tsakuwa.
Ya wuce.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ke man shiru ko mutane. Ke man shiru ko mutane.
Saboda ka hana yanka ta, a yanka ta. Kowa yayo mana kankara, za mu mai na ƙarfe. Mu dai ba mu yin wasa, aikin mu jarin mu hayya kai.
Alhamdulillah.
To ya al'amura?
Ai ina nan gida ka ce baka gani ba.
Wallahi ai dan haka na taso nace to yau dai da kafa da kafa.
To ihe ta ina?
Ai ta isa. Ai wannan in kwana biyu ma ban ganka ba ko uku.
Eh.
To an zo kan layin.
Da alhamdulillah.
Gurin ne.
Da gaganta ne.
Gurin ne.
Eh, gaganta ne.
To amarya, ina gajiya, ya al'amura? Wadatar da na shigo na ga ta ba irin abin nan na amarya san da zuwa, lalle an ga abokin miji kuma ai ya kamace a tare ni hannu biyu ko?
Albishirinka.
Eh.
Haka take.
Ba ta magana?
A ba dai wai ba dan kai ba ne, haka dai take.
Halinta ne wannan?
Eh, ba ruwanta, ita ba za ta yi kuka ba, ba za ta yi dariya ba. Tana tsaka tsaye wallahi.
Wato ko da Bahaushe yake cewa sa baka dariya sai hamma.
Sai hamma, eh.
To ita ɗebo wannan surar.
Haka yake, haka yake.
To Alhaji, ai ina ganin cewar ai shi aure ana yin sa ne a bisa hawa uku.
Haka ne.
Na farko dai igiya uku ne shi aure.
A aure uku uku ne.
Uku ne.
Eh.
Igiya ta farko shine san ka da nata ya zo ɗaya.
Haka ne, ɗaya kenan.
Kun daidaita kanku, daga nan sai manyanka da manyanta, manyanka su je gurin manyanta, to ɗanmu ya ga iri.
Yawa yawa.
Kaga gemu ya bugi gemu, an magana ta manya.
Ya bugi Haka.
An kulla.
Na uku a kawo
Na uku kuma a kawo sadaki, sai a daura aure.
To cire ɗaya na farko.
Kuma duk an yi.
Cire ɗaya na farko.
To.
Eh, dan mana na tsakiya da na ƙarshe.
Eh, su ne?
Ya samu.
Eh, to ai yake majority.
Aure ya yi.
An samu majority.
Ya ta yi kenan. Wallahi.
To, To ai amarya ya kamace ki saki jikin ki, mijinki ne, domin fiyayyen halitta.
Ai ka daɗe ban ci dariya ba. Yawa.
Cewa yayi darajar ya mace biyu ce.
Na'am.
Yace ta farko shine a ganta a ɗakin mijinta.
Haka ne.
Ta shiga daraja ta ɗaya.
Ki ji da kyau.
Daraja ta biyu shine ranar da kika koma kabari.
Eh.
To kin shiga daraja ta biyu. Mijinki ya sallace ki. Me dalili zaki riƙa haɗe fuska kina wani curewa? Ai bai dace ba. Shi ba Allah ya ce hunna libasan lakum wa antum libasan
Allah ka ji ko kin ji ko?
Ku mayafan mu ne, mu ma mayafan ku ne.
Haka ne. Kuma darajar ki a ce mijinki ne ya binne.
Ya binne ki, ya tsaya kan gawa.
Yawwa, to ai A kin gama.
Kin haji da umara.
Amma mace ce ta gama ina ai ina ai.
To bismillah, a zuba min leman. Eh, a zuba min leman.
Ni ma zan zuba maka lemu? Lallai kuwa ka daɗe baka sha ba.
Eh, ko na daɗe ban shan ba, amma dai yau dai tunda na amarya ne, ai ya kamaci a ce. Tunda na amarya ne, ya kamaci a ce ke kika zuba min da hannunki, in ce na zo gidan amarya ta zuba min lemo na sha.
Ayya.
A gaban angonta ta san da wancan ni babban amininsa ne.
Baka ma ji ba kenan. Ka daɗe baka sha ba.
An daɗe ba ai ba.
In gaya maka wannan magana.
Sai ka gaya mu.
Kwana na yi ban rantsa ba.
Saboda me?
Wa'azin irin da kai maka ba wanda ban mata ba. Kaga wannan, kaga wannan ni da ita, kaga wannan tunda ta fara min haka.
A kai.
Allah.
Kar kai fushi.
Allah.
Ni na ga dai abu da na gano.
Menene?
Yo ai kai wannan tana da kanwa?
Eh to ban dai bincika ba, ina ganin ta ji ita kawai.
To inda irin in ba ta da kanwa akwai irin ta a unguwar.
A unguwar.
Ni ma ka kai nawa ka kashe?
Ai ba magana. Da kuɗi a zan ba da.
Tana ɗaya daga cikin irin matan da ake so.
Guda nawa ne?
Ai launi launi mata.
To.
Akwai tasi'a, akwai shaddiduwa, akwai ri'iwa, akwai salon gablana.
Eh, a ta ba na san salon To ka ji mace.
Akwai suduwa. Suduwa. To ai ka kalle ta mana.
To.
Ai ka kalle ta, ai ka kalle ta.
Wata kan yi fushi.
Eh, kuma ka kula.
Ala!
To wannan
Alaja ala.
Ai mun karanci littafin.
To yanzu ka samu ta yi.
Eh.
Rike wannan gaba ɗaya.
Saboda kaza aka ce baya hana a yanka ta. Komai nisan gari wani na gaban kimanta. Ku gyara halin ku zalunci ku daina yi
Ya za ki mun haka?
Haba, haba Atika.
Duk soyayya da muka yi, duk wani soyayya da muka yi kenan ta tashi a banza. Sai da auren ya zo ki ce wani zaki aura, kuma wani ma wai kamar tsoho.
Haba dan Allah. Auren nan fa da na yi ba yana nufin fa mun rabu da kai ba. Wannan gidan da kake a zaune a cikin shi ka ɗauka tamkar gidanka ne.
Saboda kaza.
Ka san abin da za a yi yanzu? Idan har ya fita zan ringa kiran ka sai ka dinga zuwa.
A'a. Ke kika gode masa. To tsaya, ina ya fi yi?
Ai ya fi yin hanyar kuɗin nan.
Duk ran da ya kudu, ni zan zama cikakken ɗan arewa. Ran da zan ya dawo arewa, zan zama ɗan gidan kaka. Zan koma saboda kai ya zo ya iske ni.
Ina za ka je? A dawo ka zauna. Ai ka dawo ka zauna, idan ma ya zo iske ka a nan ce mishi zan yi kai ɗan uwana ne, tunda duk ba duka ƴan uwana ya sani ba.
Kai! Kamun ruwa.
A da lemon kwalba ina zuwa.
Kai! Ai sauri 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 sauri, komai da naka da daɗi.
Yanzu Atifa, a ce duk yanda muke da ke a makaranta ki tashi aure amma baki gaya min ba. Yanzu ma sai da na biyo gidanku tukunna aka kawo ni gidan nan naki?
Haba ke kuwa ƙawata. Kina makaranta kawai saboda za a yi biki na sai in sa a taso ki? Ai bai ba. Ki yi haƙuri amma.
Amma masoyinki baƙo kika aura ko?
Ki wallahi bari dai kawai. Ba shi na aura ba. Wani ƙaton dattijo aka bani, ni ba wani san shi ba nake ba. Ko in ga muke je gidanmu ya musu ruwan kuɗi kowa hankalin shi ya tashi aka aura min shi.
Yanzu shikenan baƙo ya haƙura da ke, ke ma kin haƙura da shi duk labarin da kike ba mu a makaranta?
Kamar ya? Ai ni da baƙo mutuka raba yanzu muna tare da shi.
To ba kya tsoron da aurenki kada fa asirin ku ya tono.
Ke bari, babu wani abu da zai faru. Kar ki manta shi wannan shine zaɓi na, wancan kuma tura na aka yi dole sai na aure shi. Wannan kuma shine ra'ayina. Kar ki damu. Bara in je in kawo miki abinci. Ina zuwa. Baƙo. Baƙo. Baƙo.
Hau.
Ka wani zo ka wani barar da sai ka ci a ɗakin mataka.
Ah.
Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi kafin ya dawo.
Ah, to me maraban dan mana faɗa? Gaya mun maraban dan mana faɗa. Na nan ɗin da ɗakin matarta. Yau ai ɗakin matarta wani ma. Tunda har yanzu gani ina mora soyayya. Dan inda abin da ya fi mata. Wannan ya fice matsayin mata.
Gaskiya ne, faɗi kanka tsaye tun daga shi nan muna more soyayyar mu kamar kayi auren ne ai.
Ai, ina ganin komai kuma ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi
Na shiga uku, ya dawo.
Wai, Shi ne me?
Mai gidan? Kamar ya
Ke ki ci gaba da wannan hayaniyar da wannan kukan da kike da tsoron ya bayyana, yanzu ni ma zan yi aiki na, ai ba zai gane ba.
Kai, yaya, yaya, haba don Allah. Kai, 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 yaya, yaya. Me ya kawo ka gidana? Yaya.
Bincike ne ya biyo ta kanku.
Bincike.
Ashe da abin da kuke tara kuɗi kenan. Da sai da ƙwaya da wiwi da sholisho da koken.
La la ila illa. Wane ne ya gaya maka?
Akwai inda ma ban duba ba.
Na zaka, na zaka. Kai, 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 kalle ni na. Ni nake maka magana don Allah. Ni nake maka magana. Haba. Aka saurare ni ko? Tunda maganan ya kai ga haka. Don Allah a bar wannan magana a rufe asiri. Ni dai ban sayarwa. Amma idan ka sa aka zo aka tona min asiri, magana ya ƙare.
To na kira 'yan jarida.
A'a kai.
Kuma kalle ni da kyau, ba zan ma ƙarya ba. Sun taho.
Daga nan ka ba za ka yi ƙarya ba kam. Tsaya mana kai. Haba. Yanzu ya za a yi? Ya za a yi?
Kai ka san yadda za a yi.
Waje mana. Ungwana kai. Yawa.
Sun yi kaɗan.
Su ke, to ai su kenan. Ba ni da ko.
Ko kuɗin abincin da na ci na zo nan na zazzage shi ba za su isha ba, balle kuɗin kati, balle na man motar da na kira 'yan jarida suka zubo.
Ka kai mun haka. Ka kai mun haka.
In na caje ka na samu kuɗi, ka yarda?
Eh, na baka. Na baka. In dai haka same ka. Haba duba.
Nan wayoyi ne. Nan nake so in sani.
Eh, hannu na haka yake, a kame nake, a kame.
A to shi kenan sai in bankara shi.
Ah, na manta, na manta.
Wayan nan fa.
Ka tafi da shi, na manta ne. Eh.
Ku ringa gaskiya. Ku ringa faɗan gaskiya.
Ga Allah. Amma kaga kai.
Bakin kan ganin ƙafa.
Na faɗa masa tun ɗazu ya ƙi.
Ta ji da shi kuma.
Ke. Tambaye ki. Ya daɗe da zuwa nan?
A'a, ina kicin yanzu.
Kina kicin ya shigo nan. Bai daɗe ba kenan.
A'a, yanzu nan ya zo.
To, ba dai.
A A'a, ba wani abu ba.
Ta.
Bara in gyara.
To gyara. Allah ya kiyaye.
Bari in gyara.
Damuwa kan na damu, Allah da ya kiyaye. Ta gyara gado. Alhamdulillah. Sharri ne na abokan adawa. Na damu dan damuwa. Makwabta ne kawai suka shiga suka fita. Kai ga irin zama na ko sai fa da haƙuri amarya. Sai da haƙuri. Wallahi an ga zan ci zaɓe. Yaya na ga jikinki na rawa?
Waya Allah na yawa.
Morning, sir.
Musa. A wata tsohuwa ce, Inspector Bako ne yasa aka kawo ta.
Bako? A kan me?
Eh, ranka daɗe, wai akan bashi.
Fito da ita. Sata kallon ki, sata kallon ki, sata kallon ki. Zo na tashi, tashi, tashi. Ina kwana? Lafiya lau, tashi, tashi, tashi. Me ya faru?
Abin da ya faru, matan gidana ne ya cika. Shi ne na ce da bako. Kullum bin sa nake a kwashe masanna, a kwashe masanna. Ya kiya. Shi ne da kuɗin dashi a hannuna. Shi ne sai na nemo mai wasan masa ya kwashe. Sannan mai kuɗi ya zo ya ce da ni in ba shi kuɗi, na ce da shi dan Allah. Ya min haƙuri sai ƙarshen wata, ya ƙiya. Ya ce shi bai yarda ba. Shi ne ya kawo ni nan. Aka tsare ni. Kuma wallahi ranka ya daɗe. A gidan baƙo shi kaɗai ya fi kowa zuwa ban ɗakin nan. Ya shiga sau uku, sau huɗu, sau biyar.
Nawa ne kuɗin?
1,500 ne.
Ya kuke da shi bakon nan ne?
Jikana ne. Kuma wallahi a rana baƙo duk shi cika matsan nan a rana sai ya zagaya.
Dakata, dakata. Kin san abin da sa kika ga ina miki wannan tambaya? Mu ba ma so irin ba komai muke so a kawo nan ba. Kin gane? A rubuta. A ba su. Magana ta wuce.
Na gode.
Ki hau a daidaita sahu. Ki ko? Allah ka ki, dan Allah ka ki. Kai, ka je ka so mu wannan kayan da na baka je.
Na gode, Allah ya baka albarka. Allah ya baka albarka, na gode. Allah ya baka albarka.
Chansa.
Bako, me yake damun ka ne, Bako? Kar ka ce za ka yi amfani da uniform ɗinka ya zama damar da za ka ci wa kowa mutunci, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ma zai tambaye ka. Me ya kai ka ka ɗauko kakarka ka zo ka tsare ta, ka sa ta a cikin sel saboda naira 1,100? Me 1,500? Me kai da arrears ɗinka?
Ga a yi haƙuri.
To amma dai wani hanzari ba gudu ba shine. Lokacin da na zo zan karɓi aikin nan, sai da na tsaya gaban mutane na yi rantsuwa ta zan kare wa ɗan adam hakkinsa. Kuma sai da na sa hannu na rantaɓa hannu kan ba sani ba sabo. Ina ganin wannan yana yanayi da na tauna tsakuwa ne saboda duk ayar gari ta ji tsoro. In na biya mata gobe ma sai ta ƙara.
Gaskiya ne. Na yarda da wannan hikima da ka yi. Amma tsohuwa kamar wannan, daga yau kar a sake sa ta a cikin sel ko tsoho. Duk wanda jikinsa ya rauni ba daidai ba ne ba. Kuma ina sanar da kai cewa na biya 1,500 ɗin. Saboda haka na kashe magana. Ka gane ko? Saboda haka ba gwado Allah ka je ka ba ta haƙuri a gida, kakar ka ce ba. Masu shekaru irin waɗannan in suka yi mutum ma addu'a. Ai ya gode Allah. Ka je don Allah ka ba ta haƙuri.
Ba dai in katse mana hanzari.
Ina jin ka Sifeta Baƙo.
Saboda haka
Ban gane ba.
A to sai ka gane a hankali.
To ya na ga 500?
Na san ba haka muka yi ba. Amma kuma ni ma ba haka muka yi da zuciyata ba.
Yi fa muka yi da kai za ka ɗau 500,000 ka bani 1,000.
In kuma aka yi haka ai sai zunubin yayi yawa.
Ni sai ka ɗaure ni, ni sai ka ɗaure ni kai mun haka bayan ba haka muka yi da kai ba?
To ya na iya?
To ai ni wannan in haka ne ai da na sani ma da ban kai ta caji ofis ɗin ba. Tunda ni ba riba da na yi haƙuri na bari sai ƙarshen watan.
To kawo sai a ƙarshen watan sai ka karɓa.
Kamar ya in bayar.
A to kaga ni fa kakata na ɗaure, kuma na san cewa a nan zan je in biɗi manufata. Ta nan zan bi in samu mafita, don ko abinci ba zan samu a yau da gobe da jibi ba. Tana kan dokin zuciya.
To ni kuma sai ka cuce ni?
To in kana ganin akwai matsala ka kawo sai ka je guntan karɓa ƙarshen watan.
Gaskiya ni ba kai mun adalci ba. An kuma shiga hakkina. An kuma ci zarafina, an ci mutuncina. In dai kuma haka ake aikin ɗan sanda wallahi kai dai shi yasa ma kake amo kaɗa wallahi.
Ai kawai kai haƙuri ka kaɗa.
Gaskiya dai baka yi min adalci ba Sifeta Baƙo, gaskiya gaskiya. Amma ba komai, ba komai. In dai haka ne aiki gaskiya ni an zalunce ni. Ka zalunce ni amma ba komai.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Ba komai.
To, ba ni da yadda na iya. Sa'a ka ɗaya a cikin 'yan sandan da muke kwana mu tashi ni ɗaya ne ba na shan barasa. Da 500 ɗin ma baka samun ta. Kuma da baka karɓa ba da na haɗa ka da kwama.
Saboda kaza baya hana a yanka ta. Haka to ho. Na gano mai kwan kaza baya hana a yanka ta. Na gano fuka-fukin kaza baya hana a yanka ta. Cinyar kaza ba zai hana a yanka ba. Na gano kaza ka.
San sha'anin mutane masu ciwon ƙafa. Kaka ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya? Ba gajiya. An wuni lafiya? To lafiya. Kaka Allah ya huci zuciyarki. Wannan al'amari da ya faru ya faru. Ba kuma mu da ta cewa
Kai, dakata. Rashin mutunci ne irin wanda ka iya. Ka yi mun. Ka biya buƙatarka a kan 1,500. To na gode.
Kaka, wannan al'amari da ya faru ni ban yanke wannan hukunci don na tozarta ki ba. Na yanke wannan hukunci ne saboda kare mutuncin ƙasa da kuma tauna tsakuwa.
Ni ce tsakuwar?
A ni na san ce miki tsakuwa.
To me kake nufi?
Kare mutuncin ƙasa, kare mutuncin ƙasa da kuma kare haƙƙin ɗan adam da kuma cika umarni.
To, ka yi daidai. Tunda ka shiga aiki don ka kare haƙƙin ƙasarka, ka yi daidai idan ka yi don Allah. Haka ake so.
Idan kuma ka yi don wata manufa, to kai da Allah.
Kina nufin kin tsine min kenan?
A ni ban tsine maka ba. Idan na tsine maka, na san abin da za ka zama gaba? Ai ban san abin da za ka zama ba.
Ina da ke hange. Akwai hange. Samu abincin ne?
Eh, za ka samu. Za ka samu abinci. Tunda a gidan na yi ne, ai dole in dafa abinci in baka ka ci, ni baiwarka. Ko?
Allah ya huci zuciya. Allah ya baki haƙuri.
Domin kar ka faɗo min a kaina. In dai shashanci abin yi ne, a yi mu gani.
Ta agara maƙiyan ka ba wa Jangwarzo Salihu. Ai yau har gobe goburawa.
Alhaji, ya ka zauna a nan ina jiran ka shigo cikin mai magana?
Eh to gaskiya ne. Na zan buga waya ne a wasu wurare. Eh, lafiya dai.
Alhaji, akwai matsala fa.
Na me kuma?
Magana wannan jami'in tsaron ne fa, yau ya dawo gidan nan.
Ayyo Allah.
Yau da ka fita ya zo.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Ya sake zuwa cikin gida, ya cikin gida shigo ko kuwa?
A'a, bai shigo ba, yaro ya aiko.
Yana waje ko?
Eh.
Hai. Wayyo Allah. Ya kuka yi da shi?
Ka san me Alhaji, kawai na fuskanci kawai kuɗi yake so.
Nawa kika ba shi?
Na ba shi 10,000.
To shi haka za mu yi ta yi da shi kenan.
Cewa fa bai ma yarda da kai ba, kawai shi ya lura ma akwai mugayen ƙwayoyi a cikin gidan nan.
In kyauta mu.
Ka san abin da za a yi?
A'a.
Me zai hana ba za ka kawo kuɗi ba? Akwai wata 'yar bori da na sani. Kawai ta zo ta yi abubuwan da za ta yi a cikin gidan nan, a tsayar da wayannan abubuwan gaba ɗaya kawai.
Mai maganin gargajiya tana magani sosai.
Sosai take magani.
To, to. Yanzu kuɗin da ke bashi nawa ne kika ce?
10,000 na bashi.
To kin kyauta mana, haka nake son mace. Duk abin da zai dami mijinta ta yi mashi magani.
Ka san kuma yanzu idan ba mu yi wannan abun ba, zai taɓa siyasar kafa. Dama 'yan adawa suna nan suna jira.
Maganan ki gaskiya ne. Haka ne. To lallai kin kyauta mani. Wannan 10 da kika ce zan ninka maki ya zama 20.
Yawwa Alhaji, haka ake so.
Kuma wancan abin da ke na san kina son ki zama kai ma ki zama first lady.
Sosai ma kuwa.
Sai abin da kika ce.
Lami, Lami, tana yawan faɗa maganganu, ta dariya ne ni kadai. Ta haska za su gudu.
Abin da za a yi. Mun ku tsaya a nan. Za mu tafi ni da wannan.
Dan jummai ne a can?
Kai ba ka san kowa.
Abin da ogasa, abin da ina so. Kaga nan guri ko? Kaga nan ba ko? Akwai yara da suke muzuga na farya ko suna sha. Za ka ga mutum ya sha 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 bakinsa kamar salansa fu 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 muna suna nan.
Kai, dan jummai ne can?
Idan mun je mun same su, wasu su fita nan, wasu su fita nan gurin, sai mu musu kawanya.
Sai mu kama su.
Ne mu bi ma mun ishe su.
Ya sa.
Fito lafiya oga.
Fito lafiya oga.
Oga.
Kaga wannan yaro ko? Wannan yaro an je kalan bal ko an yi dare.
Mala.
Mala.
Na.
From where this night? From where? Daga ina kake ne? Da wannan dare haka daga ina ne? Huh? What is wrong this night? Eh? From where?
To.
From where?
Duk kun bi kun matse min haƙarƙari na.
Na attacking.
Na?
Na attacking, na attacking.
To.
It's police officer.
Attacking?
Police officer.
To, attacking?
Give me back, give me back. You, give me back. Give me back.
A'a. Sauke ta a hankali. Amma dai a matsayin ku na jami'an tsaro.
Yeah.
Da aka ganni ai a tambayan waye ni kuma daga ina nake ko?
Who are you? From where?
Na'am?
Who are you? From where?
To, cikin taimakon Allah ni bako ne.
Yeah? Yeah. Yes. From where?
To ni ni daga Maiduguri nake.
Yes. You are welcome, sir.
Shigowa ta kenan. Mun zo aiki za mu yi daga nan zuwa in gari ya waye.
You are welcome.
A garin?
Za mu shiga aikin da za mu yi.
Welcome.
Sannun ku da zuwa.
Zan wuce.
Wai waye ogan ne a
You, na, oga, oga, come.
Yana kudu, yana kudu, yana kudu.
Yana kudu.
Yana kudu. A kudu yake. A kudu yana.
Kaka. Officer. To wannan yan sandan ba su ce gaskiya ba. Allah ke. Zan ƙarasa ba.
Su waye nan? Waye nan? Waye nan?
Kai ne ko ya taho?
Ya ina zai zo?
Ya biyo ka ne ko kuma Ya taho?
Ya biyo ni ta ina da shi?
Oh my game.
Abba oga.
Malam mai game.
Mu muka ga abin da muka gani.
Me ko gani oga?
Mu muka ga abin da muka gani.
Wannan gudun faffalaki haka?
Ina jin aikin nan alhamdulillah abin da aka samu an samu.
Abin da mun samu alhamdulillah.
To mu dai za mu yi ritaya.
Yawa Za mu yi ritaya.
Abba oga. Me ya zafi? Irin ritaya oga?
To ubana ne shugaban ƙasa?
Oga, oga wannan.
A'a, to kuma dan kun ga wani abu ran kai daɗe me abin cewa za ka ajiye aiki? In ka ajiye aiki ai ni na shiga uku.
Saboda me?
Saboda bani da mai sa mulle.
Saboda ciki ɗaya muka fito?
Ni yaron ka ne.
Ah, to kuma yanka ce ba zan aje aiki ba.
A ba za ka ajiye ba ranka ya daɗe gaskiya.
Za mu aje kaki.
Abin da za a yi. Sa. Da rani da kai za mu cire cap.
Gobe.
Za mu cire bel.
Gobe.
Enforceable.
Shikenan.
Enforceable.
Oga to me i zafi haka?
Ha ha.
To me amfanin aikin?
Fansho.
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 Har da karatuti.
Ake bawa
Wannan bai da hankali.
a gidanku.
A ai a gidanmu ba ɗan sanda sai ni kaɗai.
Ka zama banza.
To kai kadai zaka mutu abin ne ka.
Kai kadai zaka mutu.
Kana kuma cikin bautawa ƙasa za a binne ka a ciki.
Za ku ritaya. Wannan aikin ƙasa muke yi wa fa.
Ƙasa me take maka?
Sa, wannan ba shi da hankali.
Ina jin sai ka zo. Yau ya gobe. Yau ya gobe. In kuma sa kai.
Ah, yallaɓai. Me yake faruwa haka? Na saba ganin ka da kaya kana zuwa da su kana dawowa, ya me ya faru?
Dalili ne ai. Ka san dalili ne yake sa mutum ya cire kaya ya sa su a cikin leda ya ta yawo da su, to ni ma irin hikiman nai.
Me ya faru to? Ka gaya min ma.
Ah, in ba hakan ne ba sai a kama mai kamawa.
Me yake faruwa?
Ah, ba abin da ya dame ka ba ne.
Ya kai, kaza, saboda kaza, saboda kaza. Haka kimi kawo shi shi kamo gibi kamo shi, kamo shi, kamo shi, kamo shi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Menene?
Yana ciki ba. Ashe aikin ta kaina za a fara. Ashe aikin ma ta kaina za a fara. Ashe aikin ma ta kaina zai fara. Ni ban san ma ta kaina zai fara ba.
Gafara nan wane ne ina suwaye suka shigo? Suwaye yanzu muka da addu'a?
Ni ne, ni ne, ni ne, ni ne.
Yaya?
Me haka?
Yaya? Yadda kika gani, yadda kika gani, yadda kika gani.
Kar ka hau mun gurin nan, kada ka hau mun gurin nan.
Wallahi.
Sauko, sauko zan maka bayani, ka
Wa menene?
Na dai hau sai dai ki sauko ne.
sauko.
Na dai hau sai dai ki sauko.
Ya zan yi in iya sauko da kai?
Na dai hau sai dai ki sauko ne.
A ni ba zan sako.
Eh! Ah! Masha nan, masha nan. Ya nan na mai. Na ma aikin Allah kenan.
Kai, wannan faɗana ne fa.
To wai waye shi?
Kaga abin da ake gudu kenan. Irin wannan ita ake gudu.
Wannan fa, kana ji? Wannan ɗan ƙanwata ne ta Maiduguri. Tallan maganin gargajiya ne ya kawo shi garin nan. Kuma shi ne kake ta wannan rashin hankalin?
Na fa sani ba.
Irin na gargajiya ba?
Na gargajiya. Shi ne fa shi ne kawo ka ce haka?
Wai gogo.
Na'am.
Wai kadda shi ne ɗan naki da yake gaya min ɗan sanda.
Shi ne, malam. Shi ne.
Kai.
An taɓa ɗan sanda ba salo ne?
To ai wannan ni na shaida shi, wannan su ne jiya dare da na shigo na yi makuwa. Ai na gamu da su suna aiki.
Ba sani ba sabo kenan.
A'a, kai ɗana sako.
Ah, kamar ni kawai, kamar ni kawai, kamar ni. Kamar ni ban ni ba.
Da
Ah! Ah! Ban mutum a inda ka gan shi, ban mutum a inda ka gan shi, ba shi, ba shi kawai, ba shi. Ah, to.
Yanzu ba za ka sauko ba, kuma tun da ka ji ɗan uwanka ne.
Ah, sauko miki me? Me zan tsina na miki?
Wani yayi bari kama.
Eh, ah! Ban ni, ban ni, ni kamar ni. Kamar ni kawai.
Bari mutum inda gani.
Ai, ban mutum inda ka gan shi, kamar mutum inda ka gan shi kawai, kamar mutum inda ka gan shi, kamar mutum inda ka gan shi. Wai ga miki ana taɓa ma'aikaci.
Kai, girma ba za a ƙara maka a Maidugurin nan fa.
Wai kuma kin gaji kan.
Wannan kayan nashi.
To wannan kayan
Me na ne ba nan, ba nan, na ne, na yau.
kuma gashi hadda matsayi a aikin.
Shi ne ai.
Ai na gane shi. Ai na gane shi. Jiya da dare da na shigo sai na yi makawa da na biyo ta wani layi har da shi na gani, shi da abokansa suna aiki.
Eh.
Na shaida shi. Kai!
Ah.
Wannan yaro abin da zai sa ki ga ban yi Maiduguri da shi ba.
Eh.
Fita, fita, ba za ni ba.
Na? Na?
Ba za ni ba. Wallahi ba za ni ba. Ban mutum a inda ka gan shi. Ban mutum a inda ka gan shi.
A bakka inda aka ganka? Bari a sama hannu.
Ah! Saboda me?
Baƙo.
Allah dan sama hannu.
Baƙo.
Ah! Raba.
Baƙo, ka daina yin haka don Allah, baƙo. To haka fa nake fama da shi. Ni yanzu da Allah ya kawo min ka. Na gode wa Allah.
A ni dai yanzu karya zan in shirya in fita.
To,
Tallan magani. Ai ƙara abin da ya kamu, ƙara mu shiga mu fara yi.
eh. To shikenan, to ba komai, amma in ka dawo akwai magana.
Mu eh to ba komai.
Eh.
Ni zan shirya in fita abin da ya kani.
Allah ya sauke.
Eh, ai tun jiya nake gaya wasu ke cewa akwai abin da ya kani.
Allah ya Ni yau ma aiki rana zan
Aiki rana.
Zan je na turo wani gida.
Kada fa mutum ya yi wa kanshi. Kada mutum ya yi wa kanshi. Wanda ya san basir cikinsa yana motsi ko kuma ka riƙa hutu a cikin surukai ko cikin abokai ba tare da ka shirya ba. To ga magani, mai magani ne na ya tattaki tun daga Maiduguri. Garin da ake karanta Ƙur'ani mai girma, birnin ilimi. Na zo wannan gari domin in taimaki jama'a. Ina wanda yake fama da basir, cikinsa yana yamutsa masa kamar mutanen sun sa abin. Ko kuma ka ji babu shiri kana cikin surukai ko abokai kana hutawa. Ina wanda sanyi ya dama, sanyi wanda yake kashe dukkanin wani ɓangare na jiki, to ga magani. A yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a karɓi maganin nan a jarraba. Idan muka bar wannan waje, to ba fa lalle ne kuma mu sake dawowa ba.
Akwai maganin sanyi.
Barka da yamma. Ba gajiya. Wani magani?
Akwai maganin sanyi ne?
Eh, akwai maganin sanyi. Yawwa. Bari a miƙa maka. Kaga wannan magani? Wannan saiwa ce ta tsakiyar kan dutse. Ka yi ƙoƙari wannan saiwa, ka nemi irin roban nan da ake sai da ruwa a ciki, babbar. Ka sa wannan saiwa, ka zuba mata ruwa, idan ta kwana, ka mai da wannan ruwa ruwan shanka. Albarkar annabi za ka rabu da sanyi. Kai da sanyi sai dai sanyin asuba. Kai da sanyi sai dai sanyi a buta. Yawwa.
To me abin sadaka?
A Bauchi 1,500 ake bani akan wannan magani. Amma wannan gari na Kano, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan wata na Maulidi, Sai abin da Allah ya bayar, da abin sadaka da ka bayar za mu karɓa. Saboda ka san abokin da zaka yi ni da mutum ko ma sa a ba zai iya sai ma ba.
Na gode.
Amma Kano duk Za ka ci ka sha.
Za ka karɓa ne?
Alhamdulillah.
Ba sai ka karɓa. Shikenan, na gode.
Yawwa. Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Za mu yi gaba, akwai wanda sanyi yake damunsa, akwai wanda yake kuma maganin mun an sha ba fa a gudawa. Maganin mu idan aka sha ba a shiga cikin wani yanayi mutum ya riƙa cewa ina ma na karɓi lambar wayar wannan mai maganin. Magani ne zaka sha shi ba ɗaci, ba bauri, ba hamami, ba iskanci a ciki. Allah ba mu sa'a. Allah ba mu sa'a. Yawwa. Allah ya kawo mu. Mai magani ne. Tattaki ne yi wannan gari domin in ba da tawo gudunmuwa. Ina wanda basir ya dama? Ina wanda basir ya sa cikinsa yake ƙara, ka ji cikinka yana ƙara kamar tsohon rice? Ina wanda za ka ji cikinka idan ya yamutse yana sa ka gudawa? To wannan magani namu idan Allah ya sa aka jarabta shi, magani ne wanda ba a gudawa, magani ne wanda ba zai hana ka zaman kasuwa ba. A jarraba wannan magani na basir. Basir koda yana tsiro, kai basir koda yana zazzagowa, kaga ya zazzago kamar kwan fitila. To in Allah ya so da wannan magani ana shan shi, aka yi amfani da shi, albarkan manzan Allah za a samu sauƙi. Ina wanda sanyi ya dama? Kar ka ji kunyar karɓar magani na. Idan na tafi ba lalle ne in ƙara dawowa ba. Duk wanda ya san yana da matsala ta magani, to ga magani an zo da shi kuma cikin sauƙi. Idan na je wani garin da tsada na ce sai da wannan magani, amma a wannan gari abin sadaka kawai, komai ƙanƙantarsa za a ɗauka a bayar. Sanyi kowane irin sanyi ne, idan sanyi ya shekara 170 a jikinka, in Allah ya da yau zan baka magani zai fita. Basir ko kowane irin basir ne, ina basir, ka san akwai basir ɗin da idan ya matsa maka to za ga yana daddara maka kafa, kafin kafa ka yana yayyagewa a ɗauka faso ne, basir ne. To muna da maganinsa. Ina wanda za a ga an mai aski tsakiyar kansa gashi baya fitowa da wuri, da kaji haka za a gashi ya fita, sanyi ne yake damun mutum. Ga maganin sanyi mun zo da shi cikin kuɗi kankani. Kar ka kalli abin da zaka bayar, ka yi imani da Allah, ka yi imani da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yara, idan iyayen ku ba sai muku magani ba, ku sai magani ku sha magani. Yawwa, zaman duniyar nan sai da magani. Zaman duniya. Yawwa, maganin basir. To bayan maganin basir zan haɗa maka da wani magani. Na lura ɗan Kano mai na damun ka. Yawwa, kaga wannan shi zaka jika, maganin sanyi ne. Kaga wannan da ɗan Kano ma da sauran nan na wannan zamanin. Baƙiƙirin da shi da roɗi-roɗin fari a jikinsa. To wannan maganin wannan sauran ne. Musamman kai da na ga kana amfani da roba, ko da rana za ta take wani abu zai faru da roba za ta narkewa. To in Allah ya so da babu abin zai taɓa ka. Allah ba.
Shayi ake sha ko a koko?
Wa shi maganin? Ana sha a shayi. Maganin sanyi kenan. Ana sha a ruwa zalla, maganin sanyi kenan. Amma idan maganin basir ne, to ka nemi kunu ko koko. Ka san ko koko? To a sha da shi.
Aka ce tuƙa ake kuma wani sa'in.
Bawan Allah, ko ai ko ka kai ne? Ya ina maka bayani kana ta mun tuma tuma ne.
Ai damu na yake hisa.
A to dan yana damun ka, ka sha magani na gaya ma. Wannan magani da na baka, magani 100 ba ɗaya ke yake wannan magani.
Saboda kaza baya hana a yanka ta.
Haka to ho.
Na gano mai kwan kaza baya hana a yanka ta. Na gano fuka-fukin kaza baya hana a yanka ta. Cinyar ka.
Hey!
Ganinsa a cikin gidan nan, ba ma san jami'an tsaro a cikin gidan nan. Idan muka sake ganin jami'an tsaro a cikin gidan nan, matsatsaku zai tsokale musu idanuwansu. Da ainihin alluran gidan dujjal. A waje zai zauna, amma yana tare da kai. Duk abin da kake so zai maka shi. Aiki ya gamu. Zan ɗauki abebaɗana in ƙara gaba. Cap, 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 cap! Jam, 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 kuru duddugu, ha, ha, ha.
Kai, aiki sai masu ka ta wuce. Ya kamata a same su na waɗannan kuɗi da ke wurin ki.
To ai kuɗin nan da ka bani da su aka sai kayan aljanu.
Na nan wuri na ba yawa.
Kawai ka kawo su, za su yi amfani, za ku iya maneji da su.
To, to, na gode. Na yi mata godiya.
Bara in kai mata.
Na gode miki. Ki kai mana wannan hanya ai ba ƙarami ba ne. Eh, ba sai ta sake dawowa ba. Shi ko aljini ya zama shi waje. Ya shigo gidan nan abin ba zai mana daɗi ba, wallahi na san haka.
Akwai bayani, bijimi ba zai ƙi huɗa ba. Shi ɗan halak mai kai mai ba za ya manta ba. Hali na khairi ko akasinsa in ku kai duba. Ku shuka kairi in ya fito ku je ku yo girba. Na ba ku satar amsa da hankali ku sa lura. Saboda kaza aka ce baya hana a yanka ta. Komai nisan gari wani na gaban suke.
Kina ji? Ki je ki canza kayan yanzu kafin na shiga ciki na yi lissafin kuɗin na ciro miki naki. Idan kika tabbatar ba nan sai ki dawo ki karɓi naki.
Kar fa ki min wasa da dukiya fa. Kin san na akan dukiya ba mutunci gare ni ba, ba a min wasa da kuɗi.
Haba tawa, kin san aike tawa ce, ba zan miki haka ba.
Don ba zan zubar da mutunci a banza ba.
Dan Allah ki kasa kasa ki je ki canza kayan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da wa nake magana? Ah.
Ala sabba ne.
Mazaje, mazaje.
Monsa ba a ci.
Monsa. Ala tumfaya, ala tumfaya.
Ba ala tumfaya, monsa.
Monsa.
Ga. Dawa ta yi nama ne?
Ta yi nama amma sai dai ba yawa. Amma fa gaskiya sai dai ku ringa ankarewa saboda abokan gaba.
To ai mu yanzu ai mu muke wasa ga. Baka ga mu yadda muka yi shigan 'yan makaranta ba, duk wanda zai zo wucewa zai ɗauka 'yan makaranta ne, ba a san cewa mu gayan ba ne.
Wallahi tallahi. Ai gyawa kina.
Kai, wannan fa da kake ganin sa fa, so nake idan na same shi a jikin lungu kawai in sara mai sara Allah.
Wannan lakulakun tarkon alkali ya zaka da shi.
Sasani da rana kenan, darari yamma kenan.
Yamma haka ne ma an kar abokina dawa dai.
Dawa dai, dawa dai, dawa dai.
Sun cika?
Ya na ga kana juye-juye ne?
A sai da ganin hanya.
Me kyan ce ko wallahi.
Oh, shaf shaf.
Yan Libya ce da Allah.
A Ethiopia ce.
Tofa masa yawo. Ko ba Ethiopia ba?
Ethiopia, Ethiopia ce.
Gashi.
A haba. Ta yi kaɗan.
Gashi na ƙara ma. Kai akwai ka da uzuri wallahi.
Ba wani uzuri. Ka san akwai wani hanzari ba gudu ba. Duk ran da aiki ya kawo mu ta area ku ba ma zuwa kai tsaye. Na farko sai na maka test, na biyu sai na maka waya, na uku kuma na yi ta ma flashin saboda kasancewa muna kan hanya.
To yanzu me kake so dai?
Ina ganin za ka ba da kuɗin kati.
Kai.
Za ka ba mu na ganin hanya.
Gashi. Amma yallaɓai ku da kuke samun wannan abu a banza.
Kuma a hannun banzaye ba?
To mu dai ba haka muka ce ba gaskiya, mu dai yanzu mu zo mu ƙara gaba, kaga yadda muka biyo ta nan to dole mu canja hanya, mu ma ba saje za mu yi ta nan za mu koma. Mu ƙara gaba.
Mai ba sajan ma da ya tsinci kansa a gidan Allah tun ƙarya ne.
Allah tun baya, Allah tun baya. Allah tun baya.
Kai da sauran Kai.
Allah tun baya. Allah tun baya.
Bai na ce ma akwai sauran lokaci. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Shi ma mai basajan gunmu yake zuwa ya ɗauko. Mu muke gaya masa komai. Hello? Allah ya baka yawan rai sa. A yaran nan da suke sai da kayan mayan nan sun fatan da salo. Dan yanzu ma kayan makaranta suke sawa, amma fa 'yan hannunsa sun san da suwa suke mu'amala. Eh, na gode. Ya musu ta mikiya, ta mikiya. Eh. Kasan ni din ne ba lafiya ba kuma ba lallai in iya abin mutum 10 ne kaɗai.
Za a yi bayani a yanka.
In karɓa a hannun in siyan muku in bi kun kwato kayana.
Muje, muje, muje. Muje mana.
Wallahi ba gwani kuma.
Eh, ko me kai? Muje.
Ranka ne gashi nan.
Dan sa. Gashi nan.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka, ka taɓa al'adar Hausawa, ka kuma taɓa mutuncin Hausa, ka taɓa daraja da kima ta ɗan Bahaushe?
Ayi haƙuri.
Gaskiya ne yalla bai.
Ayi haƙuri.
To a magana haƙuri fa babu ita. Ba wai haƙuri za a yi ba. Ina ganin da a zuban mana da mutunci mu Hausawa gwara mu ɗauki mataki akan al'amarin.
Ƙwarai yasa.
Baka san an hana fitsari a nan ba?
Wallahi ban gani a rubuta ba.
Yanzu na sa kuma yanzu za ta fara aiki kuma yanzu a kanka. Aka ce a saka a mota. To amma wannan al'amari mu nan Hausawa ne yan uwanku, mun san daraja ku, mun san kima ku, amma fa ɗan uwana cewa ya saka a mota. A ba za a yi haka ba ɗan uwa. A ina zuwa.
Ya zama mana da mutunci.
Ba mu na mai mota.
Ka mana! Bashi mana! Bashi na mai.
Ma asiri.
Dankali sai na Hausa.
Dankalin Hausa? Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Jeka, jeka. Kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo. Kar ka waigo.
Wai dankali zai saya kuma a hakan ma na Hausa. Ba mota!
A yanka ta. Haka to ho. Na gano mai kwanka.
A ni fa yau Ibedi zan na kwana.
Na gano fuka-fukin kaza.
Ka biya mun kuɗi a Waza Head.
Mu je kai dai, mu je.
Yaya, ya ake ciki? Kuɗina na zo karɓa. Ya ishe ni wannan je ka dawo. Kawai ki ciro min kuɗi ki irga ki ga ki bani na ƙara gaba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, jiya aka kawo wasu kaya nan na ba da kuɗin hannuna, amma ki haƙuri zan baki.
Haƙuri. Ai ban gan shi ba, ban san shi ba, ban san unguwar da take ba. Kawai malama ki irgo min dukiya ta ki bani in tafi. Dan baki isa ba wallahi, ni fina rai kika yi da zaki ɗauki kuɗi, ni ban da zuciyar da zan je in yi siyayya in gyara kaina sai ke. To wallahi tallahi biki isa ba. Ki je ki irga kuɗi na ki bani su in kama hanya ta in tafi. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke kin isa me da kaina bokanyar ƙarya in zuba wa da kaina mutunci ki zo ki ce za ki riƙe kuɗi ba za ki bani kuɗi na ba.
Kin ga ba fa na rashin kunya da rashin mutunci kika iya ba, ba zai yi ki zo har cikin gidana ki min rashin mutunci ba.
Haka kika ce?
Ba za a bayar
ba. Ba za a bayar ba? Za ki ga ba za a bayar ba. Na rantse da Allah baki isa ba kuma za ki ga abin da zai biyo baya.
Kamar ya ba abin da zai biyo baya, kuɗi kuma an hana.
Za ki ga rashin mutunci.
Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye, ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa baranta na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.
Haka kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai. Wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Ca aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shakiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me haka?
Kaka ina da magana. Rayuwar duniya dai yar a hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki a ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Ta a ɗakin ki saboda yara.
Bako!
Baba.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka jeho min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin zan kai ɗaki na in ajiye. Yi! Bako!
Saboda a area mu nan ne inda aka fi samun masu shan miyagun ƙwayoyi da saidawa. Muna nan area ta ariyar mu a ce nan ne aka fi samun ɓata gari, inda aka fi yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen tabar wiwi a ce a area ta. Kun ga wannan, it is a great challenge. Aikin ɗan sanda is a sacrifice. Cewa kun yi alkawari za ku ba da rayuwarku domin kare rayukan mutanen ƙasarku da dukiyoyinsu.
Yes, sir.
Haka muke duka baki ɗaya. Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Mu je mu yaƙi waɗannan ɓata gari, mu kamo su, mu gurfanar da su gaban hukuma. Ku ne 'yan sanda. Mu ne 'yan sanda. Ba kwa so a yi alfahari da mu a cikin wannan jihar a ce mu ne muka fi yin aiki na tsaftace al'umma. Ko gani ko? Saboda haka do Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen zaman ɓata gari a wannan area tamu. Don mu ma a yi alfahari da mu. Ko ba kwa so a yi alfahari da ku?
Yes, sir.
Wannan shine. To wannan shine magana. Kuma a nan nake so mu tsaya. Saboda haka kowa ya
Ya zage dantse ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Na gode, wannan shi ne ƙarshen magana ta.
Yes, sir.
A zo da su.
Sa.
A gaba sa.
Sa.
Kada Allah kuwa.
In wata ta kare a kunna
Ji na nake a off. Allah off. Da Allah ku ware shiru. Ni ji na nake a off. A off nake ji na.
Kai dama ai abin da aka haka gari ba shi kake ba.
Amma ni fa ba na gane komai ba ko a makarantar Allah.
Kai dama ai karatu aka turo ka, amma ba karatun kake ba.
Wallah ba na gane komai. Wannan ake taran fito bayan class Allah mu basar.
To kai da kake waladun mani da nake rijulun ban yi wannan abu ba.
Kaga hadari can.
Kai na kuwa. Na kuwa na kuwa.
Ɗalibi ne fa ni. Ɗan makaranta ne.
Kare zo. Dakata daga nan, ku tsaya daga nan. Kai. Tunda babu bindiga.
Kaga wannan ana kiran wannan kafar kafin bindiga.
Da kyau kuma.
Kuma mana.
Ba ku da mutunci. Dukanku, har kai, har da kai. Mai yanayin tonon asiri.
Rashin kunya. Kamar rashin kunya. Ka gan shi ranka.
A ce shaye-shaye shi za ku mai sana'ar ku.
Oga ba muna biyan return ba.
Kai! Ni za ka yi ƙarya? Na wasu kalaman ka masu babu masu yanayin tonon asiri, ku za sa mota. Kar ku saurari mai zai faɗa muku.
An gama.
Ɗan shaye-shaye ba shi da gaskiya. Za sa mota. Kar ku saurari kalamansa saboda. Kar ku saurari mai zai faɗa muku fa. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu. Sai na saka mun abin nan so nake su ji mai zan faɗa. Kar ku saurari kalamansa. Gaskiyar ɗan shaye-shaye kaɗan ce. Kai! Kar ku saurari kai! Kar kai magana, kar ku saurare shi. Ah! Gaskiyar ɗan shaye-shaye kaɗan ce misali. Mu je, mu je, mu je.
Amsa da hankali kusalo.
Alo shugaba. Da girman kujeranka honorable. Eh to, magana yawa cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh haka ne mana. Haba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi kenan, a zan kawo cikin kuɗi. Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo don Allah sa sunana. A ba.
Assalamu alaikum.
Da madalla to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji, ina yini?
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Eh.
Alhaji, na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To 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 to. Eh.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan jami'an tsaro da ake bincike a gidanka, to babu wani maganar jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka to saurayinta ne wanda ka kasa shi, wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne.
Shine yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan. Kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je ya biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi, ni ba boka ba ce. Kar in je in mutu da zunubi, shine nace ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa, abin da ya tafasa ya ƙone.
Kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Atika! Atika! Sako, sako, sako.
Na'am, na'am.
So.
Lafiya Alhaji kake kwalla min irin kiran nan?
Batun lahiya ba naki ba ne, batun lahiya babu shi. Ke macuciya ce, azzaluma ce, munafaka. Ya aka yi akan gado na ɗan sanda? Eh, na ƙasashe. Na ƙasashe kika kawo mana akan a gidana. Allah wadaran wannan abin da kika yi mani. Kin cuce ni, ke kin ji daɗi. Kika ɗauko mana boka na ƙarya. Ta sa mana hayaƙin tafarnuwa a hanci. To bari in gaya maki. Duk abin da ke ganin kin take kin yi a daidai, to a banza kika yi shi. Ki je na sake ki.
Ai dama ni wannan ranar nake jira. An gaya maka son ka nake, ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba, saboda na riga na tattara duk abin da nake so in tattara na yi gaba da su.
To ina riba a gare shi? In tambayi kina yari a kankanuwa sunan ki bazawara. Ko ina kika shiga sunan ki bazawara. Ko an kai ki aka ce za a aura sai a ce ai bazawara ce. Eh, kuma abin da ke cikin ki wata ɗaya ne, sai kin yi wata 8 zuwa 9 kin haihuwa. Sannan kuma ki yaye, sannan ki aure. Ter tu pu.
To ai in gaya maka ba barin shi zan barar da shi zan.
Sai ko za a ci wuya. Zo ki kama hanya ki tafi inda zaki.
Ko banza kai ma ka wahala ai.
Eh, na wane ki bazaura. Da za ki koma ɗaki, na ce na sake ki kuma kika koma ɗaki. Ki dawo, fito.
Wallahi sai na dubi kayana.
Kaza ai bayani a yanka ba akwai bayani bijimi ba zai ki huda ba.
Wani irin tunani ne da ke kuma wace irin ƙwaƙwalwa gare da za ki je ki kaso aurenki saboda ni? Ko an gaya miki da gatari aka sha ni, ko kuma karan hauka ne ya cije ni?
Haba baƙo, don Allah kar ka mun haka. Ka manta irin soyayya da muka yi da kai?
Da muka yi soyayya da ke mun kai su Romeo da Juliet. Hmm?
Don Allah kar ka mun haka.
Titanic ma a ruwa suka ƙare. Da kika je kika kaso aurenki, ni ɗan mahaukatan ina ne? Bari in gaya miki. Kika ƙara kira na, ko kika ƙara gani na a hanya, kika mun magana, ko kika ƙara nuna kin san ni. San sabo da kaza baya hana yanka. Zan iya miki sharrin da har duniya ta tashi ba za a daina ganin baƙin ƴan gidanku ba. Ki je ki sake tunani. Ni ma za ki koma gidan mijinki kawai ki koma.
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka.
Amin.
Yallaɓai, sunana Ɓarin Mota.
Eh?
Ɓarin Mota.
Barin mota. Sunanka kenan?
Ni ne mai sai da ƙwayoyi da suwi a can Makwara. A cikin jami'an tsaron ku akwai wani ana ce mishi Inspector Baƙo.
Eh, akwai shi.
Idan kuka je kuka yi sumame kuka kamo kaya, to sai ya kira mu a waya, sai mu zo gidan shi. Sai ya siyar mana, mu kuma sai mu yi supply. Shi ne na zo domin in jaddada maka ya kamata a kama shi domin a hukunta shi.
Barin mota. Kana nufin Inspector Bako duk lokacin da jami'anmu suka fita aiki aka samu kaya, ƙwayoyi da wiwi, shi sai ya kira ku ku zo ku saya a waya?
Ƙwarai kuwa, Shi ne.
Ina yake kiran ku ku je ku saya?
A gida yake kiran mu zo mu karɓa.
A gidansa? Kai yake kira?
Ni ne in charge.
To, ka sa abin da ke so da kai?
A'a.
Bari mota. Ina so ka yi min wani alƙawari guda ɗaya. Duk maganar da za mu yi ya zama ni da kai ne kawai. Ba na so wani ya ji, ka iya bakinka.
Yallaɓai, wallahi, wallahi babu wanda zai ji wannan maganar bakina da naka.
Ka iya bakinka.
Komai.
To zan baka lambar waya. Idan jami'anmu suka fita suka yi aiki, idan ya kirawo ka, to sai ka buga min wannan lambar waya. Ka ce ya kirawo ka. To za mu je gidansa ne ko? To za mu je. Za ka ga abin da za a yi. Kuma kar ka ji tsoro. Saboda kai ina so zan riƙa yin aiki da kai. Amma ba na so wani ya san tsakanina da kai. Ka iya bakinka.
Babu abin da zai sa.
Abin da nake so da kai.
Yallaɓai, hadisin manzon Allah ne ya ce fa ya ƙul khairan aw liyasmut. Idan har ba za ka iya faɗa alkhairi ba to kai shiru.
Kai shiru. Gaskiya ne wannan.
Kai shiru. Shi ne wannan hadisi ne sahihi.
Ha. Barin mota. Abin da nake so da kai. In Allah ya yarda kai ɗin ma za ka canza daga wannan layin da kake. Za ka dawo ka zama mutumin kirki. Amma da Allah, amana ka rufe bakin ka kai shiru.
Na gode da yallaɓai. Jazakallahu khairan. Yallaɓai, ina neman alfarma guda ɗaya. Akwai wani yaro na da aka kama shi, to shi ne nake buƙata a sake shi.
Bari mota. Ka san ni ba ni da hurumin da zan tsare mutum ya wuce awa 24 a wurina. Na yi bincike na na gama na tura kotu. Alƙali ya karanta masa kes ɗin nan. Ya tura shi gidan kurkuku. Yanzu yana zaman jiran shari'a ne. Ka gane? Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri kamar yadda na gaya ma za mu ci gaba da aiki tare da kai. Ka gane? Ba ni wayar ka sai in baka lamba ta.
Ga wayarka. God bless you. God bless you.
Salamu alaikum. Sanu. Yawwa. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Na bako.
Bako.
Inspector Bako.
To, na ji na gane.
Ai na je za su yi tambaye na ce aka ce kai ne babban na shigo wurinka.
Lafiya dai ko?
Shage. Na bakon yanzu.
Yau yana off, sai gobe zai zo aiki.
Ya mani ɓanna. Ya mani ɓanna. Gidana, iyalina sun haɗa baki. Ni ɗan siyasa ne ba ƙarami ba. Shage. Babu abin da ba a yi gidana ba na kaɗe-kaɗe da shauransu. Ba abin da bai ba saboda na yarda da shi. To kuɗi dai babu. Duk wasu abubuwa da ka sani ya neme na ka sani. Allah ya tona asirin shi. Shi yasa na zo wurinka. Dan ma an ce kana cikin da shi yasa na shigo, da ba zan shigo ba. Ba sai isa da ni ba wallahi. Shi kansa ne da na same shi rugurguza shi zan yi.
A'a, ai na ji. Amma abin da za a yi gobe ka zo. Da safe 8 ta yi maka nan na safe.
To.
Ka gane? Idan Allah Ubangiji ya kawo ka, shi kuma ya shigo, to ga ka gashi. To sai in ji duk abin da ya faru, sannan ni kuma sai in shiga maganar.
Yanzu da na faɗa maka na faɗa maka ƙarya ko?
Na ce ga ni ga ka gashi.
Sai ka maimaita a gabansa.
Wallahi ƙarya ne, za ba za kure ba. Shi din banza shage. Na gaya maka ko ku yi wani abu ko kuma ni in yi wani abu. Na ce. Na. A. Kai.
Me yasa mutane ke sa kansa cikin rikici? Allah ya rufa maka asiri. Amma kai baka gode wa Allah ba, ka ɗauko wannan fitina, ka jawo wannan rigima. Kana ma'aikacin tsaro, amana ce fa wannan.
Ai na gaya maka.
Gaskiya oga, abin da ka mana rannan fa gaskiya in muka ɓoye ma ba mu ma adalci ba, saboda gaskiya baka kyauta mana ba.
Abin da fa nake so ka gane. Ni dan shiga ta wannan aikin ban isan ce ba zan fita patrol ba. Amma fa ka gane. Dole na yi salo yadda ba za a gane cewa akwai hannuna a cikin sha'aninku ba. Shi kuma Baushe kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi, na tunanin yadda zan yi in zaro.
To ai dole abin nan ya dame ni. Saboda yaron nan maraya ne, ni ne uwarsa kuma ni ne ubansa, ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Ya haƙuri, komai zai wuce. Yanzu gashi.
Gaskiya ba zan biya yanzu ba, Bari in buɗe in gani saboda ka san yanzu komai ya canja in dai ba.
Ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. Duba. Duba, amma ka yi abin da kula. Ka yi shi cikin kula.
Gaskiya dai wayan nan very fine.
Saboda kanan mutane suka fiye zuwa ne.
Yawa yalla bai.
Ha?
We are welcome, we are welcome. Yalla bai gashi nan.
Ku ce zuwa ku kai, eh?
Yalla bai gashi nan.
Eh, zuwa maka.
Kwarai, mu zo maka.
To. Ka sara mun!
Akan me? Wannan oda ne daga DPO.
DPO ya ce ka sara mun?
Shi ya faɗa haka.
Yalla bai tafiya da shi za ku yi ba.
Ba abin da ya ma zafi, kawai ƙyale mu da shi.
A barin mota dama haɗa baki za a yi da kai a zo a tafi da ni?
Aikin ka yayi kyau. Aikin ka yayi kyau, za ka yi wuce.
Mu abin da ka mana adalci ka bar a gaba ba ka zo ka sa aka ram da mu ƙarya ne wallahi yana bai kusa ne.
Shikenan kai je ka mun same ka, je
Kana nufin ba sani
Aikin ka yayi kyau, za ka yi wucewa.
ka, je ka, je ka.
ba sabo?
Ba sai ba sabo.
Ta yi aiki a kaina?
Wannan gaskiya.
Zo ka wuce!
Ba kai ka faɗa ba cewa sabo nan Allah ya isa.
Zo ka wuce! Wuce!
Je ka, je ka, je ka.
Aikin ka yayi kyau, aikin ka yayi kyau.
Kai za a hana baki a nan ce da kai za a hana baki.
Allah ya sai ka je gidan yari.
Mu je, mu je, mu je.
Yau sau ɗaya dai bari in faɗi sunanka don kasancewa ba sani ba sabo. Sajan Bala.
Mu ne nan ai ba sani ba sabon. Tun da yanzu gashi mun riske ka da kayan laifi gashi a hannunmu.
Dama ranka yi abin da kake yi kenan, da muna jifa, muna jifa a kunnen mu fa.
Eh.
Wuce mu tafi!
Kai, waye zai tafi?
Kai wannan ba gurin aiki ba ne bana.
Mu je, mu je, mu je.
Ai.
Mu je.
Wannan oda ne daga DPO.
Mu je mana.
Ha?
Ku ce mu je.
Tsawa?
A wuce mana.
Amma tsawa.
To tura ni za ka yi ne? Ko mota ce ne?
To in ta kama tun daga DPO ne,
Mu je, mu je.
Wai ne sauri ba ku sanya kafa take ba ne?
sai DPO ne turo mu.
Eh, kai, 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 kaka kawo mana wasa.
Ai DPO ma balle ɗaya zai yi. Ce mu je.
Mu je, move. Move.
Eh? Wannan ai ba daidai ba ne ba, rashin mutunci ne. Kuma so nawa na gaya maka wannan magana? Eh? Ko ban faɗa maka ba? Kar ka yi amfani da kakinka ka yi rashin mutunci. Ba daidai ba ne ba. Saboda haka abin da kai kanka kai mawa ni ba ni kai mawa ba. Kuma na sha gaya maka cewa duk abin da kake yi ka riƙa tafiya kana wagen baya. Wannan shine aiki. Kuma duk abin da ake yi fa kar ka ɗauka cewa wai ba a kallo, a'a, ana kallon duk abin da kake yi. Wannan shine aikin, shine mutuncin. An amince maka, amma kuma kai ka ci amanar mutane. Ban ji daɗin abin da kai ba. Officer,
Sa.
a tafi da shi. You charge him properly. Me mutuncin aikin ɗan sanda? Me? Gaya mu.
Kai daɗe ina da magana.
So ka yi magana mana. Me magana taka?
Ka daɗe ba irin ƙoƙari da gudunmuwa da ban bayar ba ta in kare maka kimarka da darajarka a wannan waje da kuma martabarka. Ni ma ina ga idan asiri na yana ƙoƙarin tonuwa, in ka shiga tsakiya tsakani, ka shiga tsakiya ka rufa mini, Allah zai baka lada. Amor juna susan jakin ta yi min ma.
A nan wurin ka buɗi baki ka ce da ni a gaban jama'a, ka gaya wa kowa cewa ka shiga wannan aikin ba sani ba sabo.
Saboda maka kenan.
Yau kuma ka ga ga abin da ya biyo baya, ni kake so kenan ni in karya wannan magana da na yi?
Wancan
Ba zai yiwu ba.
wanka daɗe a duba al'amarin yadda zai.
Fall out! Cire masa hula, wuce da shi.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Hayya kai! Hayya!
Duk mutumin da ya rintsa ido ya yi abin da ransa ke so, yana buɗe ido sai ya ga abin da ransa baya so. Ɗan sanda, aikin wasa ne, aiki ne na mutunci, aiki ne na jarumtaka, aiki ne na riƙon amana, duka tattara waɗannan ka ci. Ka ce kuma ni rufa ma asiri akan me? An amince muku, kun zo kun yaudari kanku da kanku, kun yaudari jama'a. An ba ku amana, kun ci, kun yi amfani da uniform ɗinku, kun shuka rashin mutunci irin yadda kuke so. To me zan maka? Eh? Me zan maka? Wannan ba abin kunya ba ne ba. Aikin ɗan sanda aiki ne na mutunci, aiki ne mai alfarma na martaba, amma duk ka wulaƙanta su ka ci amana wannan. To me zan maka? Ba abin da zan iya yi maka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.